Allah ta'ala barakatuh. Yau za mu yi bayani akan reflexive pronoun. Reflexive pronoun su wasu sunaye ne da suke karewa da wannan kalmar ta self. A plural kuma ya kasance su kare da selves, plural selves. To shi waɗannan pronoun ɗin ne kalmomi a wannan reflexive pronoun su ne waɗanda suke magana a kamar ka ce kanta, kansa, kansu, kanmu da sauransu. To example nasu nan a nan shine myself, herself, myself kaina, herself kanta, himself means kansa, sai yourself kanka, ourselves means kanmu, themselves means kansu, itself means kanta, abinda ba shi da rai, da kuma yourselves kamar ka ce kanku. So ga kuma example na yadda muke haɗa sentences da su kamar haka. Example 1, myself kaina, kamar I cannot hurt myself. I cannot hurt myself means ba zan iya raunata kaina ba. Ba zan iya raunata kaina ba. To sai example number 2, herself kanta, she cheat herself. Ta me ta cuci kanta, she cheat herself, ta cuci kanta. Sai himself kansa, namiji kenan. He can beat himself. He can beat himself. He can beat himself with this knife. Zai iya dukan kansa da wannan wuƙar. He can beat himself with this knife. Zai iya dukan kansa da wannan wuƙar. Zai iya raunata ko zai iya jin wa kansa, zai iya dukan kansa da wannan wuƙar. Sai yourself means kanka. Go and eat by yourself. Go and eat by yourself means je ka ci da kanka. Sai ourselves means ne kamar yadda muka ce ourselves yana nufin kanmu. We are teaching ourselves means muna koyar da kanmu, muna koyar da kanmu. Sai themselves means kansu. They are helping themselves. They are helping themselves, suna taimakon kansu. Sai itself, abu mara rai, kanta. It is destroying itself. It is destroying itself means tana rusa kanta, kamar tarin ƙasa ne ko wani gini sai ku ga yana zuba. It is destroying itself, tana ruguza kanta. Sai yourselves as plural. Yourselves means kanku. Go and help yourselves. Ku je ku taimaki kanku. Sai oneself, idan kamar ka an ce oneself kamar mutum ɗaya kenan, ana nufin kamar in ce I can help oneself, zan iya taimakon mutum ɗaya kawai. I can help oneself, zan iya taimakon mutum ɗaya kawai. To sai gashi nan kamar yadda kuka gani da already duka kowanne da nasa, sai ku riƙe ku san yadda ake amfani da su. Yawanci suna zuwa ko a tsakiyar sentence ko a ƙarshen, in ƙaramar jimla ce to a ƙarshen jimla, in kuma dogon sentence ne za ku ga ya kama a tsakiyar sentence. Thank you for learning with me.